Zartawa tunani, ya zartawa ka kalla. Izar mulki, izar mulki, izar mulki, izar mulki. Izar mulki, izar mulki, izar mulki, izar mulki.
Mama Fahad, jin jikina nake ba daɗi.
To, ko baka da lafiya?
Wallahi lafiya na kalau, kawai dai somehow nake ji.
Me ke faruwa to?
Nan ina zuwa, bari in yi waya. Hello. Hello? Yallaɓai, kana magana ɗan jarida ne. Sunana Suleiman, ina layi na biyu. Na kira ka ne game da wani abu da na gani. A kan idona aka kashe ɗan takarar ƙaramar hukuma. Kana da hujja ne? Yallaɓai, ina da hujja sosai. Ga hujja nan a tattare da ni. To yanzu ka taso ka zo ofishinmu ka kawo. To shi kenan yallaɓai. Ga nan zuwa. Mama Fahad, zan je police station yanzu.
Haba mai gida. A wannan tsakiyar daren ne zaka ce zaka tafi? Ka bari mana sai da safe.
Wato, inda ni ne hakan ta faru a kaina, ba za ki so a ɗau mataki da wuri ba?
A'a, ba haka ba. Allah ya tsare.
Na gode da kika fahimci ni.
Baba, ni ma zan bi ka.
Allah rufe mana baki, da wannan tsakiyar daren ne za a tafi da kai? Wuce ɗaki. Wuce ka je kwanta.
A'a, ƙyale shi, shalele na zo. Ba komai, zan je da kai. Ki yi haƙuri Maman Fahad, kin ji ko? Ai kusa ne, ba wuri ba ne mai nisa. Sannan aikin alkhairi nake. Ba laifi ba ne dan na je da shi, shi ma ya ga abin da nake saboda gaba. Saboda ya taso shi ma ya taimaki al'umma. Bari in tashi in je, yanzu zan dawo insha Allah.
To Allah ya tsare.
Kin ga hujja ta nan.
Allah zai ya tsare.
Amin ya Allah.
Allah ya bada sa'a.
Ina ku zan Fahad, tashi mu je ko?
Izar mulki, izar mulki.
Ya dai lafiya kun tare min hanya?
Kai ne Suleiman?
Ya kake tambayan sunana, kai waye?
Mai gida shine fa, kawo mun shi.
Ka tafi ba.
A'a baba.
Ka je ka ba mamanka.
Kai, na saƙon mai gida. Ya ba yaron nan fa. Kai, na yaron da yake? Ya gudu fa. Kai, zo nan.
Wayo. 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 Wayo Allah, a taimake ni. Ya Allah malam ka taimake ni.
Kai, ya aka me kake a daren nan?
Za su kashe ni.
Su waye?
Wasu ne.
Suna ina?
Ga su can.
Kai, kun gudu fa.
Izar mulki, izar mulki.
Haba, tun ɗazu nake ta kiranka a waya ka kasa ɗaukan waya na?
Ranka daɗe, ka yi haƙuri, kai na ɗan yi zafi ne, na ɗan shiga wani yanayi ne, ka san yanayin harkar mu namu yadda yake.
Yaro ɗan shekara 5 ka kasa kama shi har yanzu?
Ranka daɗe, ba kasa kama shi ne ba fa, ba fa kasa kama shi ne ba fa. Kawai ranka daɗe muna ɗan buƙatan wani abu ne, bayan haka kuma ka sani ni kamar nan da 24 hours zan ɗauko ma wannan yaron da shi da faifan bidiyo, amma muna buƙatan ga mana wani abu ne. Shi yasa kawai kaga na yi wani ina yi maka wani irin abubuwa haka.
Kuɗi ba matsala na ba ne, wannan ba matsala na ba ne, ni da kawai kamun yaro, kamun result, shi da kawai nawa.
To shi kenan ba, to ba damuwa ranka daɗe, insha Allah ba za a samu matsala ba. Kamar nan da 24 hours zan ɗauko maka wannan yaron da shi da faifan da tape ɗin bidiyon zan kawo maka su insha Allah. Ya kamata mu ga wani abu saboda kaga ya kamata kanmu yana ɗaukan aiki.
Yanzu zan tura maka 500,000 yanzu yanzu ne kafin ka wuce ma za ka ga alert.
Izar mulki, izar mulki. Izar mulki mai sarkiyar mamaki. Izar mulki, izar mulki.
Ba ni.
Baya ƙyale sarki.
Ni ce ba ni.
Ha, ya za ka duba min ba?
Ni kaina dubawa kaina nake so ne. Yawwa, ba ni na ce. In kuma kana son in je in shirya maka wata tugu ce kuma zuwa an jima a zo a daka maka wawa, to he ka shiga ka fito.
Yanzu ni yau ma ni din za mu haka?
Na ce shiga ka fito.
Baka?
Yawwa, shiga ka fito.
A kai ka san ba za mu yi haka ba.
Yawwa, shiga ka fito. Ah!
Tashi.
To kuma he a
Amma sai ya kamata ni za a haka ba za a ba a duba mun ba ni.
to mai data. Na ce riƙe ta.
A to inda ka ji haƙuri, amma ya kamata ai a duba mu.
A to kuma ya kaza kana saura ta gobe. Yawwa, saura ta gobe. Gwara kar gobe in zo in dinga daga murya ina ta wani wannan.
Izar mulki mai sarkiyar mamaki.
Yawwa.
Izar mulki, izar mulki, izar mulki. Baya ƙyale sarki ko iyagun sarki baya barin mai mulki ko ɗiyan mai mulki.
Shiru abubuwan kisa-kisan masu yawa daga wancan wannan kes ɗin fyaɗe kuma.
Cikin sakwai wani kulli wanda bai
Sa! Gobir Ilu, kana ina ne yau na ji ka shiru aka gashi kuma ka zo min hannu rabbana ila a ofisin nan.
Ranka to ranka dai ba fa hannu rabana ba ranka dai.
To Kofur Ilu.
Ai wata babbar kamu ne ranka dai. Yasa na ce bari mu samu komai.
Babban kamu kuma?
Tsarrai kuwa ranka dai.
To yana ina na ganka haka? Ina kamu?
Yana nan waje, a shigo da shi ne ranka dai.
Shigo da shi mu gani.
Magana ya kare, Allah saka wuta haka. Allah maka kwamishina.
Eh, Kofur Ilu.
Shiga mu shiga. Shiga. Hey, lead down here. Lead down.
Kofur Ilu.
Allah saka wuta haka ranka daɗe.
Kofur Ilu, me zan gani haka?
Ai ranka daɗe. Ina shan kwanan nan ta dogon titi. Nan na gan shi kan kwana hura leda ake inda ka san balo balo ranka daɗe. Inda ce to bara a kawo shi ranka daɗe.
Yanzu Kofur Ilu ka rasa abin da zaka kawo min sai wannan yaron da bai kai shekara 18 ba a dokar ƙasa.
Da gani ne duk cikin aiki ne ranka daɗe.
Wani irin cikin aiki? Kalle shi fa dan Allah, kai yanzu har yanzu ba za ka canza daga halin da kake cikin Kofur Ilu.
Kai Kofur Ilu, gaskiya ni ka bata mu rai. Da Allah tashi ka wuce ka ban guri. Kai, da Allah tafi. Haba Kofur Ilu, wannan wani irin sakarcin banza ne haka da Allah da Annabi.
Sorry sir.
To carry on. Carry on, je ka.
Izar mulki, izar mulki.
Ya sunanka? Na tambaye ka kamun shiru. Ya sunanka?
Fahad.
Fahad. Ina ne gidanku?
Oho.
Oho. Baka san gidanku ba?
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Zo, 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 zo. Shiga nan. Kar ka je ko ina. Ka jira ni a nan, ka ji ko?
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a, Zainab. Ya lafiya, ya gida?
Wallahi mai duk angonmu ne kwata-kwata baya daɗi saboda jiya an kashe wani ɗan jarida kuma an sace ɗan shi.
Yaro ɗaya?
Ya na ganka wani iri?
Ba komi, ba komi. Kin san abu ne in ya faru irin haka akai na ta'addanci dole ka ji ba daɗi. Ba wani abu ba ne. Ba wani abu ba ne. Amma maganar firan nan da ke haƙuri ba za ta samu ba saboda yanzu haka an kira ni ne an sanar da ni cewa kawunmu ya rasu, shine za mu je jana'izar. Shi yasa na shiga wankan ma ko da ke ta sallama ba mu fito ba. Ki yi haƙuri ki koma gida. Daga can in mun dawo ba inda zan tsaya, gidanku zan wuto direct. Ki yi haƙuri.
Izar mulki, izar mulki.
Alan, waye baka dama ka shigo ofis ɗin nan kai tsaye babu izini?
Da girma na da mutunci na a wannan jihar, kana tambaya na waye bani izinin zuwa ofis ɗinka? Wani ɗan kwikwiyon ofis ɗin? Na ji kuna zuwa gida kuna nema na, shi yasa na yi tattaki na zo ofis ɗin domin in ji me dalilin kiran.
Ka kawo kanka kenan. Dama akan maganar kisa ne da aka yi na ɗan takarar ƙaramar hukuma. Saboda cece kucin mutane, shi yasa muke zuwa gida neman ka domin mu ji dole ya kamata mu faɗaɗa bincike. Dalilin zuwa gida kenan.
Me zai haɗa ni da shi? Siyasa ne kawai.
To, dama akwai wanda muke zargi mai suna Kolo.
Kolo?
Eh, Kolo, ka san shi ne?
Ban san shi ba.
Ok, na ɗauka ka san shi.
A'a, ban san shi ba.
To idan bincike ya ƙara ba mu dama, za mu ƙara zuwa gida ko mu ƙara zuwa neman ka, ko kuma mu ƙara gayyata ka nan.
Amma ka sani ba na son damuwa saboda ɗan Ali duk wanda ya shiga gona na wallahi ba zai kwasa da daɗi ba.
Izar mulki, izar mulki.
A a a a a a a ɗaya zatawa. Ya aka yi ne? Daga ina haka?
Daman neman ka nake kuma gashi mun haɗu.
To, ai ga nan ai. Ya aka yi?
Lafiya kalau.
Ina jin ki.
Kayan kwalliya na ne ya ƙare kuma wallahi kuɗi nake.
To, kar ki damu. Kin san fa ni da na ganki, sai in ji kaman an mun aiji. Allah kar ki damu. Yanzu abin da za a yi, zuwa anjima zan tura miki da naira 20,000. Ina tunanin zai isa ko?
Ai, sun ma isa kawai.
Sun isa ko? Kar ki damu. Zuwa ɗan anjima kaɗan. Yawwa, yawa zuwa anjima kuma zan yawwa. A'a. Yawwa, mata mutanen mu. Yau dole in yi rashin mutunci. Kaga har gangaren ƙasar layi zan. Kai.
Izar mulki, izar mulki.
Yawwa. Hello? Police station ne? Yawwa, eh. Yaron nan da kuke nema. Eh, yaron da kuke nema, ku zo daidai 10 story building ɗin nan. Junction din bus stop din yana nan a tsaye yanzu haka. Eh. A'a, babu ruwanka da ka san kowaye. Ku dai zo wurin, yana wurin. Eh.